Kotu ta tura Hafsat gidan gyaran hali kan zargin kashe Nafi'u kafin a ci gaba da shari'a. An fara sauraron shari'ar Hafsat mai shekaru 24 a kotun da ke unguwar 'Yankaba a birnin Kano, bayan da rundunar 'yan sandan jihar ta kammala bincikenta ta miƙa ta kotu. Wata babbar kotun majistiri a jihar Kano a Najeriya ta aike da matar nan Hafsat Sirajo, wacce ake zargi da kashe abokin kasuwancinta wato Nafi'u Hafiz, zuwa gidan gyaran hali kafin a ci gaba da shari'ar da aka fara a yau Laraba. Kotun ta sanya ranar 8 ga watan Janairu sabuwar shekarar 2024 don ci gaba da sauraron ƙarar. An fara sauraron shari'ar Hafsat mai shekaru 24 a kotun da ke unguwar 'Yankaba a birnin Kano, bayan da rundunar 'yan sandan jihar ta kammala bincikenta ta miƙa ta zuwa kotu. A ranar Juma'ar da ta gabata ne rundunar 'yan sandan ta kama Hafsat bisa zarginta da kashe Nafi'u mai shekaru 38, wanda ɗan jihar Bauchi ne, a gidan mijinta da ke Unguwa Uku bayan wata hatsaniya da ta faru a tsakaninsu. Tun da fari dai gabanin zaman kotun ne rundunar 'yan sandan ta ce ta gurfanar da wacce ake zargi tare da sauran mutanen da ake zargin su da taimaka mata wajen ɓoye abin da ya faru. Bayan kammala nata binciken a yau 27 ga watan Disamba shekarar 2023 aka gurfanar da Hafsat Sirajo a kan tuhumar da zargin kisan kai, inda mijinta Ɗayyabu Abdullahi da wani Malam Adamu kuma ake zargin su da hannu a kitsa tuggu da ɓoye gaskiya. Sanarwar 'yan sandan mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta SP Abdullahi Kiyawa ta faɗa. A yayin zaman kotun Hafsat ta amsa laifin ɗaya cikin biyu da ake zarginta da su, wato na ƙoƙarin kashe kanta da kuma na kashe Nafi'u, a cewar lauyan da yake kare ta a wata hira da gidan rediyon Freedom ya yi da shi. Ta amsa laifin farko na yunƙurin kashe kanta, amma ta musanta na biyu, wato na zargin kashe Nafi'u, in ji lauyan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu. Labarin kisan Nafi'u da ake zargin Hafsat da yi ya karaɗe shafukan sada zumunta a faɗin Najeriya, kuma batun ya ɗauki hankali sosai, inda ya jawo cece-kuce Allah wadai daga faɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa wacce ake zargi da kisan ita da mijinta iyayen gidan marigayi ne, kuma abin ya faru ne a gidansu da ke Unguwa Uku a Kano. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu daga mummunar ƙaddara, shi kuma Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta mata, ita kuma Ubangiji Allah ya bata mafita.